Ka nufe mu da yin ayyukan su zo a cikin sauƙi. Yau ma mun dawo addu'a gabawa mai zauki. Fadar begen ku shekara ta 13 da ya bar mu. Kai ta salatai gun almusdafa fitilar bayi. Sa'a hali da sahabu domin da annabi suka koyi. Har mata na yi shirafa ugata gumbayi. Ya umma biha yau ma a sai ta kalamanmu. Ƙofar alkhairai maɓuɓɓugar dukkan alfarma. Sirril asrarai garkuwa da sanku ake girma. Komai naku daban rabbana yake fe masu ma. Wanda ya kama ku ya riƙe hakika ya ummu. Alaƙar ce ta saka yau muke wa juna ta'aziyya. Ta mai ƙaunar ku da rai da zuciyarsa mai kyawun niyya. Fadar bege dai naku ne halittu sun shaida. Gare ku yake hidima kullum cikin ku yake kai mu. Alhayyul qayyum ya rabbana ka ji kan fada. Ka ƙara min rahama kusanci da annabi gatan mu. A ranar 12 ne ga Zulhijja Allah ya yi iko. Ya ɗau fadar bege na annabi ga babban bako. Ranar nan wallahi kowa da ya ji shigar sako. Sai ka ji ya ce ai wannan masoyin annabi ne. A rannan ne aka san hakikar karamcin soyayya. A rannan ne kowa ya narke yake daɗa soyayya. Sai dai kuma mutuna Allah yana kallon niyya. Wanda ya bayyana so ga annabi da gaske ke hanya. Shi ya rayu da so da ƙaunar ku yau kuma ya koma. Ku cikin shauƙi na sado da ku mai alfarma. Muna da yaƙini kan karamcin ku ya makwarar girma. Kuna nan tare da shi abin so da ƙauna gatan mu. A zahiri ya mutu ne amma a baɗin bai kau ba. Duk begen da ya yo da mun ji shi sai mu tsaya duba. Tamkar shi ke yi da rayuwarsa ya Allah rafa. Ka jaddada ramar ka gare shi ka bar shi da maulanmu. Alhayyul qayyum ya rabbana ka ji kan fada. Ka ƙara min rahama kusanci da annabi gatan mu. Ga mayu na Madina shugaba gare ka muna tuba. Ka tsarkake kirjinmu da zuciyarmu har mu ji ba mu ba. Kar mu ga kanmu da ɗai yare mu dan kuwa ba mu kai ba. Mu rayu da son ku na gaske sannan mu manci da shi mu ma. Allah mun tuba ka yafe mu dan alfarmar shi. Allah mun tuba ka yanta mu domin girman shi. Allah mun tuba ka dube mu dan sunayen shi. Allah mun tuba ka raya mu rabu da ƙaunar shi. Allah mun tuba sannan mu mutu da ƙaunar shi. Ka bar mu a turbar shi Maula Imam Hafiz nashi. Domin shi ne nan yake ƙara ɗabbaka taron shi. Ga mayu na Madina Allah ka so mu ziyarce shi. Mu zauna a gaban Shi.
Assalamu alaikum. Za mu so mu ji sunanki sannan kuma da da'irar da kike jagoranta.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko dai suna na Maryam Ilyas Muhammad, wacce aka fi sani da Maryam Ahmadu. Jagora zan ce ko jagora da da'iratin Mayin Madina, Ambato Mayin Madina ke.
To masha Allah. Ga mu a ranar fadar bege. Wani irin farin ciki ko murna kike ciki?
Tabbas yau rana ce guda biyu. Farin ciki ta wani fannin, kuma za mu samu kamar juyayi sakamakon mun tare ne don tunawa da babban masoyi kuma shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda muke kyautata masa zato, hakika masoyin annabi ne na gaske. Muna so mu bi layin su, sannan mu mutu a haka yadda muke rayuwa a haka, so za mu so mu mutu a haka. To yau ce rana dai ta fara gobe, shekara 13 kenan da rasuwarsa. Muna roƙon Allah ya jaddada rahama a gare sa, sannan ya kyautata ƙarshen mu. Yana da kuma yaƙinin yana tare da abin ƙaunarsa insha Allah.